Haka al'amarin Allah yake. Duk yadda kaga mutum yana tilawan Ƙur'ani, wa kansa yake yi wa, ba zai ƙari Allah da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su je su tsaya a wata farfajiya ɗaya, a share wani fili, sai a tada duniya duka tun daga kan Annabi Adam har ƙarshen duniya, mutane da aljanu, a haɗa su a wannan filin. Fasa'aluni, kowa na ba shi dama ya roƙe ni abin da yake so. Fa'a'aitu kulla insanin mas'alatahu, kuma kowane mutum na ba shi abin da yake ya roƙe ni, ma naƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce abin da yake guna ba zai yi rago ba. Yanzu ko da ya isa masallacin ne ya tara mai ce ko ya gaya mishi abin da yake so. Ustaz, kai kadai ma da ka karar da abin da yake da shi. Haka ne, kai kadai za ka karar da abin da yake da shi. Allah ya ce inda za a tada duniya duka tun daga farkonta har ƙarshenta, a tara mutane a guguda, kowa na bashi dama ya faɗi me yake so, in ya faɗa na bashi. Allah ya ce abin da ke gona ba zai ragu ba, ba fa zai ƙare ba, ba zai ragu ba, ba zai ragu ba. Illa idza ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikyatu idza udkila al-bahr. Sai dai in allura in aka tsoma ta a teku aka cire, akwai abin da za ta rage a teku? To wannan ma misali ne. Don Allah, kai da kake da wannan, kai da kake da wannan, ka sake ka je ka kama gaibu. Gaibu mana. Eh, wata mata tana da wani malami, ta je ba ta taimako na farin jini yadda za ta yi mamaya. Ta to ke ga yasa bazawara a gida haka ɗaya ma. To shi yana da abin mallakewan, ai in dai har yana da wa'annan abubuwan, to ku kalli kannansa da 'ya'yansa da gwaggwaninsa a gari, su sun mallaki mazajensu. Ga 'yarsa tana fama a gidan miji, ke don rashin hankali ki ce je mallake miki mijinki. Za a yi ne ba duniyan ba lahira. Me za a yi? Tsafi za a yi, harka ce ta aljanu da tsafe-tsafe. Jama'a mun fahimta?